Allah ka karya su, Allah ka wargaza su, Allah ka ɗaiɗaita su, kuma Allah kar ka biya musu bukatu su. Allah ka ƙara saukar musu da aya irin wanda ka saukar musu a 2019, ka ƙara saukar musu da wata aya irin wanda ka saukar musu a 2023. Abin da muke roƙo kenan wurin Ubangiji. Allah baka da sabon aiki. Allah, muna tawassali da addu'ar da waɗanda ake sacewa da 'yan wasu suke yi a cikin dazuzzuka. Allah, muna tawassali ga waɗanda aka zalunta aka mafyaɗe suke yi a cikin jihar Zamfara. Allah, muna tawassali da addu'ar da waɗanda aka marayun da aka kashe ma 'ya'ya ko kuma marayun da aka kashe ma uwaye a wannan tashin hankali na jihar Zamfara. Allah, muna tawassali ga waɗanda aka ƙwace ma dukiyoyi a jihar Zamfara. Jigajigan siyasar jihar Zamfara sun haɗu a babban birnin Gusau yau ɗin nan. Wato idan na ce jigajigan siyasar jihar Zamfara, su ne waɗanda suke da wuƙa da nama a wurin juya akalin siyasa ta jihar Zamfara. Wa'innan su ne jerin gwamnoni ƙwara biyar da aka taɓa yi a tarihin jihar Zamfara, wa'inda kuma suka haɗu yau a babban birnin jihar Zamfara a fadar gwamnatin jihar Zamfara domin tattauna wasu maganganu ko a ce wasu matsalolin da suka shafe su. Sai dai wasu daga cikinsu sun ce matsalolin nan suna da alaƙa da ci gaban jihar Zamfara. Wato sun zo ne su tattauna domin yin maganganun da za su kawo ci gaba ga jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara. Saƙonmu a nan shine, kun san cewa rabuwar ku ba alheri ba ne ga al'ummar jihar Zamfara. Rabuwar kanku a kowane lokaci tana jefa rayukan talakawan jihar Zamfara cikin bala'i. Kasancewa talakawan jihar Zamfara su ake kashewa, su ake sacewa, su ake bindigewa, su ake hana zuwa kasuwa, su ake hanawa noma, su ake hana abubuwan more rayuwa. Sannan kuma duka cikin ku babu wanda ake kashewa mata ko ɗan ɗa ko a sace mai wato wani daga nashi wanda yake so. Saboda haka ya zama wajibi mu yi kira gare ku zuwa ga babban murya a matsayin mu na 'yan jihar Zamfara, a matsayin ku na 'yan jihar Zamfara, da cewa ku ji tsoron Allah. Kamar yadda kuka haɗu yau domin tattauna lamuran siyasa, ya zama wajibi ku tunani cewa ya za ku yi ku ceto al'ummar jihar Zamfara a cikin irin wannan mawuyacin halin suke ciki. Allah ya ba ku kowace irin dama da za ku iya amfani da ita domin sauwaƙa ma al'umma, musamman talakawan jihar Zamfara. Allah ya ba ku kowace irin faraga da za ku taimaki al'ummar jihar Zamfara. Wato muna so mu tuna muku cewa irin wannan haɗuwar da kuka yi yau ba irin ta bace ta farko, ba ita bace ta biyu, ba ta uku bace, kuma ba za ta zama ta ƙarshe ba ga abin da muke alama. Saboda ba ku yin irin wannan haɗuwar sai lokacin zaɓe ya zo, ku zo ku yi irin wannan haɗuwar. Idan Allah ya ba ku nasara kun ci zaɓe, shikenan. Idan kuma Allah ya tarwatsa ne ku, ya watsar da ku, ya ɗauko wani ya ɗora akan mulki, kuma sai ku koma Abuja da Kaduna, sai bayan shekara 3 sai ku sake dawowa. Kuma ku zo ku yaudari mutane da haɗin kai irin wannan domin ku biya buƙatar ku. Already yanzu mun san halin da kuke ciki na matsin tattalin siyasa. Wato siyasa ku tana fuskantar barazana a halin yanzu. Shi yasa ba ku da wani zaɓi da ya wuce ku zo ku haɗa kanku domin ku biya buƙatunku. Daga cikin ku kun yi mulki kuma 'ya'yanku ne suke yin mulki a halin yanzu. Daga cikin ku yanzu kuna kan mulki kuma kuna so ku ƙara sa 'ya'yanku a cikin mulkin a halin yanzu. To shi yasa ba ku da wani abun da za ku yi face ku zo ku nuna ma talakawa cewa kun haɗa kanku. Tabbas a cikin ku akwai masu son talakawan jihar Zamfara, akwai wanda ba son talakawan jihar Zamfara. Akwai wanda suke ma Zamfara fatan alheri, akwai wanda ba su ma Zamfara fatan alheri. Dalilin da yasa na ce akwai wanda ba su ma Zamfara fatan alheri shine Allah ya ba su damammakin da za su taimaki jihar Zamfara. Amma saboda kawai kar a ce sun yi wani ƙoƙari, dan saboda kar a ce gwamnati ta yi, shi yasa suka ki taimakawa. To a halin yanzu kuke da gwamnatin sama, kuke da ta ƙasa, gwamnan ma ya dawo cikin ku. To ya zama wajibi ku haɗa kai domin al'umma su ga canji, ba wai dan saboda zaɓe ba. Kowa ya sani gwamnatin jihar Zamfara tana iya bakin ƙoƙarin ta wurin ganin cewa ta samu ma al'umma sauƙin rayuwa, sannan ta samar da tsaro. To amma dai an ce akwai masu hana ruwa gudu a Abuja. To yanzu duk wani mai hana ruwa gudu a Abuja yana nan wurin. Babu wani bazamfaran da ya isa ya je ya hana ruwa gudu a Abuja face mutanen da suke nan wurin a halin yanzu. Saboda haka muna so mu ga canji na ujila, mu ga an daina kashe mu da yan uwa, mu ga an daina sace mu na dangi, mu ga an daina kwashe mu na dukiyoyi, mu ga an daina hana mu noma, mu ga an daina hana mu zuwa cin kasuwannin mu da muka saba zuwa. Saboda haka muna kira ga babban murya gare ku na cewa ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai domin ci gaba al'umma, ba dan biyan buƙatar ku ba. Sannan muna addu'a Allah, idan dai har ka san niyyar su domin ci gaba al'ummar jihar Zamfara, domin al'ummar jihar Zamfara su samu sauƙi, Allah ka haɗa kansu ka ba su nasara abin da suke nema. Allah, idan ka san niyyar su ta yaudara ce, niyyar su ta yaudara talakawan jihar Zamfara ce, a cuce su, a ƙwace wani abu daga wurin su domin biyan buƙatar ƙashin kansu, Allah ka karya su, Allah ka wargaza su, Allah ka ɗaiɗaita su, kuma Allah kar ka biya musu bukatu su. Allah ka ƙara saukan musu da aya irin wanda ka saukan musu a 2019, ka ƙara saukan musu da wata aya irin wanda ka saukan musu a 2023. Abin da muke roƙo kenan wurin Ubangiji. Allah baka da sabon aiki. Allah, muna tawassali da addu'ar da waɗanda ake sacewa da 'yan wasu suke yi a cikin dazuzzuka. Allah, muna tawassali ga waɗanda aka zalunta aka mafyaɗe suke yi a cikin jihar Zamfara. Allah, muna tawassali da addu'ar da waɗanda aka marayun da aka kashe ma 'ya'ya ko kuma marayun da aka kashe ma uwaye a wannan tashin hankali na jihar Zamfara. Allah, muna tawassali ga waɗanda aka ƙwace ma dukiyoyi A jihar Zamfara, idan har ka san niyyar wa'innan bayan Allah ta gari ce, ta kirki ce, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara. Allah, idan ka san niyyar su mummunan niyya ce akan talakawa, ba dan talakawa suka yi ba, dan biyan bukatu suka yi, Allah ka daidaita su, karka biya musu bukatocin su. Allah ka saukan musu da ayoyi irin wa'inda ka saba saukan ma masu mulki mutakabbirai wa'inda suke jin cewa su sun isa. Wannan ita ce addu'a mu, kuma ina ma kowa fata alkhairi a jihar Zamfara. Allah ka canza mana halin jihar mu take cika muna. Sannan duk wani mai kishin jihar Zamfara ya ce amin a wannan addu'a, sannan kuma ya sharing wannan bidiyo domin al'umma da yawa su gani su yi addu'a irin wadda na yi. Allah ya zauna da jihar Zamfara lafiya. Allah ka taimaki gwamnatin jihar Zamfara. Allah ka taimaki gwamnatin tarayyar Najeriya idan dai har tana niyyar taimakon talakawa domin talakawa su zauna lafiya.
Insha Allah, in na samu kujeran, da izinin Allah, maganan cin amana ba a taɓa ji a wurin mutunci. To, daga ina na fito? Abin da zan sanar da ku kenan. Ba maganan cin amana, ba maganan cin mutunci, kuma insha Allah.
Wato ni matsala na da wannan bidiyon guda ɗaya ne. Ban san waye je zuga bawan Allah ne ya fito takarar da ya fita ba. Yana mun kaman shi ba wai yana da niyyar yi ba ne, kawai an je an same shi ne aka ce ya kamata ka fito takara. Kawai ni haka yake mun, ba wai shi personally ne ya je, saboda ba wa shi da wani confidence na wai dan takara ko kuma wanda wai yake da wani potentials na shugabanci. Na farko. Na biyu, ina so yan takarar mu fahimci wani abu guda ɗaya. Ya kamata ku normalizing me kuke so kuma al'umma fa. Ba maganan amana ba ne ba, ka gane? Suna yawan holding to wai bara mu ci amana, bara mu ci amana ba. Ba wanda yake focusing a wai da ka ci amana ko ba ka ci amana ba. Ka faɗa mana menene, ka tabbatar mana cewa ka san matsalolin mutanen da zaka mulka. Kuna da matsala kaza, kuna da matsala kaza, kuna da matsala kaza. In na hau zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan bi hanya kaza in yi kaza, da in ne kaza za a samu matsala kaza. Ku gaya mana hanyoyin da kuke ganin in kun bi za ku kawo canji. Hakan shi zai tabbatar mana cewa yes, kana da ilimi akan abin da kake so ka yi, ka san matsalar mutanen nan, kuma kana da hanyoyin da za ka solve. Me wai mutum ya zo takara ya ce muku wai baran ci amana ba, baran ci amana ba? Maganan ka faɗi abubuwan da za ka yi, saboda in ka hau baka yi ba, mu holding ɗinka accountable, mu riƙe maka wuta, mu jahilce ka inda kake jahiltar mutane. Shine priority ɗin mu a nan. Ya kamata mutane ku fara tambayar ku, duk ɗan takara da ya zo yake son zaɓe, ya gaya muku me matsalan ku tukunna ma tukun, ku tabbatar cewa yana tare da ku, ya san ma matsalan naku. Ta yaya yake so ya solve muku matsalan? Zan yi kaza, zan yi kaza. Eh, ta yaya zaka yi? Faɗa mana hanyoyin da kake so ka bi kai. It's very important, kar ku yi wasa da wannan abun, ka gane? Bari ku jin ga muku magana. Tsarin demokradiyya da kuka gan shi, ka gane, tsari ne, system ne aka yi shi. Kyan system ɗin ta holding ɗinka accountable. Ko kai mutumin kirki ko kai ba mutumin kirki ba, idan ka hau wannan tsarin ya tilasta ka sai kai abin da ya dace, wannan mutanen su tilasta ka, jama'a, sai kai abin da ya dace. Haka fa demokradiyya take. Duk wanda ya define maka demokradiyya outside wannan, sai dai maka karin bayani akan wannan, amma in ya cire wannan, bai san demokradiyya ba. Shi yasa a kullum muke kalubalantar wanda suke cewa wai zanga zanga ko protest wai haramun ne. Na rantse da Allah, rashin sanin ma demokradiyya ne. Idan har kuna so ku haramta, to ku daina demokradiyya ko ku kafa shari'a musulunci. Mubaya'a ma shugaba, biyayya ma shugaba daban. Idan kuma ana zaluntar ku, ku tashi ku nuna musu ana zaluntar ku, shi ma daban. Yawwa, ka gane, an zo an ɗaura shugaba, kun yi mubaya, kun yadda in mun bi ka kai shugaban mu ne, kaga kun yi mubaya, amma ya zo yana zaluntar ku a irin mulkin demokradiyya, a ce wai haramun ne, ku tashi ku kalubalance shi. Na rantse da Allah, ba ku san demokradiyya ba kenan. Ai demokradiyya gaba ɗaya an gina ta akan accountability ne. Ku tashi ku kalubalance zalunci, ku tilasta shugaba sai ya muku daidai. Shi yasa jama'a su suke zaɓe. Tsarin shari'ar musulunci ana tara jama'a layi layi na ku zo ku zaɓi shugaba? A'a, akwai prominent mutane wanda su aka yadda da su cewa in shugaba ya sauka za su zaɓa muku tsarin. Amma demokradiyya, ko kuka bi layi kuka zaɓa, ku za ku holding ɗin shi, shi yasa ku kuka zaɓe shi, ka gane? So ya kamata ya sinking akan ku. Shi yasa nake ga mutane, ku je kuna ɗauko record ɗin mutum, shi makaryaci ne, shi kaza, ba ta da amfani. Abu mafi abin da yake da amfani shine a wayar da kan al'umma. As far as demokradiyya kuke, a wayar da kanku, ku gane yadda za ku holding shugaba accountable. Ya fito ya gaya muku da zai in ya hau a tilasta shi yayi, ka gane? Ba magana ne na wai a tsaya demokradiyya. Idan har bara kuna zuwa kuna holding ɗinsu accountable, kuna tilasta su su yi abin da ya kamata ba, idan ba su yi ba ku fito ku riƙe musu ta, to demokradiyya ba naku ba ne, kuma ba ku fahimci demokradiyya ba. Kuma kar ku ci gaba da ba mu kanku ala, ku je ku ɗauko abin da ku yake da alaka da addini ko ku yi shi. Wannan shine maganan gaskiya. Su riƙa fitowa ka faɗa mana. Ka zo duk yawon da yake, ni ban ga inda ya ce ma zai a dan yi ƙoƙari wurin kaza, ta fuskan tsaro, ta fuskan matasa, an kawo muku kaza, ta dan kaza, zan yi kaza, zan establish, dan jan ebo kamfanin nuka su zo su saka hannayen jari a buɗe kamfani. Ni duk ban ga wannan maganan ba, shiri tan kawai. Daga nan ya kamata ku gane ku yi waje da wannan gayan kwata kwata, ku kawar da shi. Allah ya taimake mu kuma Allah.